Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Isra'ila ta ce ta gano gawar da ta rage daga cikin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza, lamarin da zai bayar da damar shiga mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta da Shugaba Trump ke jagoranta. An mayar da gawar Ran Gvili, wanda ɗan sanda ne da aka kashe a lokacin harin ranar 7 ga watan Oktoba, zuwa Isra'ila. Ƙungiyar Hamas ta ce ta taimaka wajen gano inda gawar take domin ta nuna jajircewarta ga tsagaita wutar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana gano gawar a matsayin cika alkawarin da ya ɗauka na dawo da dukkanin waɗanda aka garkuwa da su.
But progressing the ceasefire further means confronting some
Wakilin BBC ya ce shiga mataki na biyu na nufin ɗaukar matakai masu tsauri kamar kwance ɗamarar Hamas da kuma ficewar sojojin Isra'ila. Shugaba Trump zai aika babban jami'insa kan harkokin kula da iyakoki Tom Homan zuwa Minnesota a yayin da gwamnatinsa ke ci gaba da shan suka kan kisan wani Ba'amurke Alex Pretti da jami'an hukumar shige da fice suka yi a ranar Asabar da ta gabata. Wannan ne mutum na biyu da aka kashe a wannan watan. Mr. Trump ya ce Tom Homan mutum ne da ke da zafi amma yana da adalci, kuma zai riƙa bashi rahoto kai tsaye. Ya kuma ce ya wata tattaunawa ta wayar tarho mai mahimmanci da gwamnan Minnesota ɗan jam'iyyar Democrat Tim Walz. Tim Walz dai ya kasance babban mai sukar gwamnatin Trump kan kama bakin haure, amma shugaban ya ikirarin cewa da alama a yanzu sun samu matsaya. Sakatare janar na ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO Mark Rutte ya dage cewa nahiyar Turai ba za ta iya kare kanta ba ba tare da taimakon Amurka ba, inda ya watsi da kiraye-kirayen nahiyar ta tsaya da kafafunta.
If anyone thinks here that the European Union can defend itself
Da yake magana a gaban Majalisar Turai, Mr. Rutte ya ce idan akwai wani a cikinmu da ke ganin Tarayyar Turai za ta iya kare kanta ba tare da Amurka ba, to ya ci gaba da mafarki. Ba za ku iya ba, ba za mu iya ba, muna buƙatar juna. Ya ce akwai buƙatar Turai ta kafa kanta amma a cikin ƙasashen ƙawancen. A cewarsa, idan ba hakan ba, to zai kasance sai ƙasashen Turai sun kashe aƙalla kashi 10 na kuɗaɗen shigarsu kan tsaro. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Faransa na tafka muhawara kan ƙudurin dokar haramtawa ƙananan yara amfani da shafukan sada zumunta. Gwamnati na goyon bayan ƙudurin dokar da wani ɗan majalisa ya gabatar, wadda idan aka amince da ita za ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekara 15 shiga shafuka kamar Snapchat da Instagram da kuma TikTok.
After Australia, France is getting serious about restricting.
Wakilin BBC ya ce Faransa ta ɗauki harama domin bin sawun Australia wajen haramtawa ƙananan yara amfani da shafukan. Wani ɓangare na dokar kuma na neman a tsananta haramcin amfani da wayar salula a ƙananan makarantu zuwa manyan makarantu. Shugaba Macron ya ce yana so a gaggauta amincewa da dokar saboda ta soma aiki nan da watan Satumba. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke Amurka ta ce ta tabbatar da mutuwar mutum kusan 6,000 a zanga-zangar ƙin jinin gwamnati na baya-bayanan da aka yi a Iran. Ƙungiyar Human Rights Activist News Agency ta ce tana ci gaba da bincike kan yiwuwar kisan wasu ƙarin mutum 17,000. Sai dai a nasu ɓangaren mahukunta a Iran sun tabbatar da mutuwar mutum fiye da 3,000. Wata mai bincike ta musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya Mai Sato ta ce ta samu rahotanni da dama kan yadda jami'an tsaro suka yi ta ɗauke masu zanga-zangar daga asibitoci tare da garkame su. Sai dai masu kula da gidajen yari a Tehran sun musanta rahotannin cewa an kai masu zanga-zanga da suka jikkata gidan yari maimakon asibiti. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. Isra'ila ta ce ta gano gawa ɗaya tilo da ta rage daga cikin waɗanda Hamas sai garkuwa da su a Gaza. Hakan zai share hanyar shiga kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ke jagoranta. Ran Gvili na ɗaya daga cikin 'yan sandan da aka kashe lokacin da suke kare wato kibbutz daga harin da Hamas ta kaddamar a ranar 7 ga watan Oktobar 2023. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Ba a dai san dalilin da yasa ba a dawo da gawar Ran Gvili tare da sauran mutanen da aka yi garkuwa da su ba lokacin da tsagaita wutar ta fara aiki a bara. Rundunar sojin Isra'ila ta ce bayanan sirrin da aka samu a ƙarshen mako ya ba da damar binciken wata makabarta da ke kusa da birnin Gaza. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce ya yi alkawarin dawo da kowa ya cika. Hakan na nufin an warware wani muhimmin batu da ke jinkirta kashi na biyu na tsagaita wutar a yanzu. Isra'ila ta ce da zarar ta mallaki gawar Ran, za ta amince da takaita buɗe iyakar Rafa da Masar domin baiwa Falasɗinawa damar shiga da fita. Amma ci gaba da tsagaita wutar na nufin tunkarar wasu matsaloli masu wuyar gaske, inda mayaƙan Hamas za su aje makamansu da janye sojojin Isra'ila da kafa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa da za ta tabbatar da tsaro a Gaza.
Rahoton da Amina Sahlu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ana ci gaba da zaman ɗarɗar a garin Cibauna da ke ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsina wadda ke arewa maso yammacin ƙasar. Bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari tare da kashe mutum biyu da jikkata wasu da kuma awon gaba da mata sama da 50 da kuma dabbobi. Har na zuwa ne duk da sulhun da wasu jagororin yankin suka yi da 'yan bindigar a wani yunkuri na ƙarfafa tsaro, sai dai mahukuntan yankin na cewa suna ɗaukar matakai domin shawo kan wannan lamari. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Bayanai sun nuna cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Lahadi, inda suka kewaye garin Cibauna tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Na tuntuɓi wani ganau a garin da ya buƙaci a sake sunansa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
'Yan ta'addan nan sun shiga garin nan tun ƙarfe 9 ɗan wani abu na dare. Akalla sun kora dabbobi, shanu da tumaki da raguna da awaki sama da 375. Sannan sun kashe mutum biyu, sun jima mutum biyu rauni, suna asibitin Funtuwa, amma an ɗauke zuwa asibitin Katsina. Sannan sun shiga shaguna sun ƙwace kayan gaba ɗaya. Sannan sun ɗauki babura sun je sun samu wuri sun ƙona baburan, wasu kuma sun ayan gaba da baburan.
'Yan bindigan nan kamar su nawa ne suka shigo kuma a me suke?
Karanci a ƙarancin su shigo ciwo sun kai su 60, amma a ƙasa a kansu.
Kamar mata nawa suka tafi da su?
Mace 56 da suka tafi da su can suka haira hi kayayyakin da suka ɗauka na promotion suka ɗaɗɗaure a buhuna suka ɗaɗɗaura matan suna tafa su kamar jakuna, sannan suka sako matan suka dawo cikin dare. An mutanen ba amana ke gare su ba, gaskiya ke gare su ba. Duk yanda aka yi sulhu da su sai sun ci amanar mutane.
Wani hali yanzu ake a nan garin?
To a zahirin gaskiya Cibau da ke wayanta gaba ɗaya ana cikin halin ɗarɗar don komai na iya faruwa ko da lokaci.
A madadin al'ummar garin na Cibauna ya miƙa kokensu ga mahukunta da su kawo musu ɗaukin gaggawa.
Don haka muke kiran gwamnati kullum, mu ba wani abin da muke buƙata a jajjefa mana jami'an tsaro cikin lumbunan mu, kuma ba kuɗi muke buƙata ba, a nima a taimaka mana da kayan yaƙi. In mai gwamnati mana haka ta ba mu wata 2 a lungunan za mu maganin kanmu wallahi. Kowa ji yake kamar maya mutu din. An kashe maka yata, an kashe maka dan uwa, an kashe maka uba, an kama matan ku an wulaƙanta su, me ya rage mana?
Kabiru Abdulrashid Bike shine kansilan da ke wakiltar mazaɓar Dikke wadda garin Cibauna ke cikinta, ya tabbatar min da aukuwar lamarin tare da bayyana matakan da suke ɗauka.
Aka waye da aka jihar Bahar a cikin garin Angoci Bona. Ta ta ko ina inda aka kira jami'an tsaro, sojoji da MOPOL suka kawo ɗauki har sun ɗebi mutane cikin masarautar da aka yi. Allah ya taimaka matan suka kubuto duka suka dawo. Sun tafi da shanu da awaki da babura.
Mata nawa suka ɗauka kuma nawa ne suka dawo?
Matan da suka ɗauka su kai guda 13, dukkan sun dawo.
An samu asarar rayuka ne haka ko jikkata?
An kashe wani matashi Salisu Abubakar ɗan shekara 25, yana da mata ɗaya da 'ya'ya guda huɗu.
Jikkata fa?
Jikkata mutum ɗaya ne wanda ya ji rauni ya karye a kafaɗa.
A matsayinku na mahukuntan wannan yanki me kuka yi a kai?
Lokacin da aka faɗa mana sun zo, cikin ikon Allah aka gaya ma sojojin da ke nan Funtuwa Air Force na Mopol suka tashi cikin lokaci suka je suka kai masu ɗauki.
An iya kama waɗannan 'yan bindiga kawo yanzu?
A ba iya kama su ba gaskiya kawo yanzu dai.
Ya girman matsalar take a nan ta tsaro a yankinku?
Matsala dai kan akwai ta, don a cikin wata ɗaya sun kai mana hare-hare kai guda uku ko huɗu.
Gashi wannan abu na faruwa a daidai lokacin da ba a daɗe da yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga ba, wanda kuma ku jagororin nan kuka jagoranci ƙulla wannan sulhu da al'umma suka nema. Kamar ina aka kuskure haka?
Iya abin da ya kamata a yi dai an yi, to ka san yanayin mutane ba su da amana. Ya za a kulla amana da su ba lallai ba ne su cika amana.
Jihar Katsina dai da ke arewa maso yammacin ƙasar ta daɗe tana fama da hare-haren 'yan bindiga duk da sulhun da hukumomin jihar suka yi da su a wani yunkuri na cika muradan al'umma da kuma ƙarfafa tsaro. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na siyasa a Najeriya, inda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC a hukumance bayan fitarsa daga jam'iyyar NNPP a ƙarshen mako. An dai gudanar da babban taron karɓar gwamnan ne a gidan gwamnatin Kano, inda jagororin jam'iyyar APC a Kano, ciki har da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, suka halarta. Umar Haruna Doguwa kwamishinan ruwa na jihar Kano ne, shi ne ya gabatar da jawabin maraba yayin taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Zaharaddin Lawal.
Ita jam'iyyar da muke ciki a da, wato NNPP, ta zamanto cewar ta samu rigingimu na kotu da yawa, kuma rigingimun nan ba wani abu ne ɓoyayye, abu ne da yake a fili. Ƙarshe ma dai a nan a jihar Kano kana da shugabanni kusan guda uku. Akwai shi Mas'udi Jibril Doguwa, yana da hukuncin kotu, yana takama shi ne shugaban jam'iyya. Akwai Abdullahi Abiya, yana da hukuncin kotu, yana takama shi ne shugaban jam'iyya. Akwai shi Suleiman Dungurawa, shi ma yana da hukuncin kotu, yana takama shi ne shugaban jam'iyya. To idan dai a ce a jiha za a samu shugabanni guda uku, wanda kuma a ƙasa ma na san shugaban ba ɗaya ba ne, a da suke kowane ke kirarin cewa shi shugaban jam'iyya ne. To kaga duk mai hankali ko kuma mai tunanin ciyar da jam'iyya gaba zai tsaya ya duba ya ga cewa wannan wace irin jam'iyya ce. To wannan ya daga cikin abin da muka hango, kuma an yi ƙoƙarin jan hankali ga kowa da kowa, amma abin kamar ya zama cewa ba a tsaya an saurara ba.
Me kake nufi da jan hankali?
An yi ƙoƙarin gaya wa shugabanni cewa ga halin da jam'iyya take ciki, amma aka yi kamar shakuratin ɓangaro, aka yadda cewar ai babu komai, wannan ba wani abu ne. Kuma muna ta kallon cewar a jihohi da aka samu irin wannan, mun ga abin da sakamakon ya zama. Misali kamar Zamfara, an taɓa yin irin wannan abin, mun ga abin da hukuncin ya zama, inda mutane suka je suka sha wahala suka ciwo zaɓe, da ƙarshe aka ce tun da ba su jam'iyya mai inganci kuma akwai rigimin kotu, to wannan shugabancin aka ɗauka, aka ɗauki damar su aka ba. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, dalilin wannan komawa shine domin a samu Kano ci gaba. Ma'ana gwamna yana yin aiki, kowa ya yarda cewa an daɗe ta zamanin Audu Bako ba a ga wani gwamna da yake yin aiki a Kano irin yadda gwamna Abba yake yi ba. To kuma duk da wannan abin da yake yi, in ka lura ga cewa akwai abubuwa na ita kuma federal government ta yi, kuma federal government tana da dama ta yi tsare-tsare wanda za su taimakawa inda take da ƙarfi sosai.
Amma ana zargin ba ku yi haƙuri ba, kun yi gaggawa, ba a jira shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da umarni na matakin da za a ɗauka ba, tun da ana cewa shi ma yana sanar da wannan rigingimu na kotu.
To alhamdulillah, tunda ka ce ana sanar da wannan kotu a rigingimu na kotu, amma idan ba a ɗauka ba sai yaushe? Ai komai lokaci ne da shi, kuma a lokacin nan duk gaba ɗaya ba wani kankanin yaro a cikin harkar nan, kowa ya san abin da ake, kuma kowa ya san me za a yi ko kuma me ake nufin yi. Idan ma ana shirin ɗaukar mataki, ai kwana aka zo aka yi zaɓuɓɓuka ko kamar shiri ne ma na zama a cikin jam'iyyar, kaga ba a ma shirya cewa a ɗauki mataki da ya kamata a ɗauka al'umma.
Amma kuna da ƙwarin gwiwa cewa komawar ku APC za ku samu abin da ake so? Saboda wasu na ganin cewa kun koma cikin waɗanda a baya kuke hamayya da su, bai zama lalle a samu haɗin kai, watakila ma rigima ta kunna a ciki saboda mutum shugabanci da kuma rabon mukamai.
To ai babu wata jam'iyya yanzu da ka nuna ka ce ita wannan jam'iyyar duk waɗanda suke cikin tana ma can tun farko haka suke suka taso za ta tafiya ne babu hamayya ba. Kowace jam'iyya da ganta ɗin nan, APC haka take, PDP haka take, ADC haka take, kuma haka za a ci gaba da siyasa. Da alignment ne da alignment, yau wannan ya tafi nan, gobe wannan ya tafi nan, jibi wannan ya tafi nan. Amma muna kyauta zato daga gurin wannan taron da gani yanzu, duk wani wanda yake faɗa a ji a jam'iyyar APC a Kano ya zo gurin taron nan. Wannan yana cewa kenan gaba ɗayan su suna murna da shigo da Dr. Alhaji Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyya.
Amma ko wannan mutanen da su kuke adawa fa a baya.
Eh to, amma dai ai sun zo, kuma ka ji kalaman su, kuma kai a matsayin ka na dan adam zaka yanke hukunci da abin da mutum ya faɗa. Kuma ɗayan wannan hamayyar ma ya ɗaya cikin abin da ya sa gwamna Abba ya shiga wannan jam'iyyar, domin aka kashe irin wannan adawa.
Amma ana cewa kamar samar da hamayya ɗin, a ce gwamnati akwai hamayya, zai iya sawa a riƙa zungurar ita gwamnati domin a riƙa samun check and balance.
To ita hamayya sai dai tsarin yahudanci ake so a ce, amma addini ai ba magana hamayya. Magana muke ta gaba ɗaya mu 'yan Kano ne, mu musulmi ne, kuma tushen mu ɗaya, asalin mu ɗaya, babu dalilin za a riƙa zuwa ana yin duk arewacin Najeriya nan ba inda ka zo samu ana cin mutuncin mutane a rediyo a siyasa sama daga Kano.
Amma ai hamayya ce ta kawo ku, me zai hana a ci gaba da yi don a samu ci gaba?
Ai ba ai mai tsafta muke so a riƙa yanzu.
Yanzu menene mataki na gaba? Gashi gwamna ya shiga APC.
Gwamna ya shiga, jama'a ci gaba da addu'a, za a ga ayyuka ma da ba tsammanin za a yi ba, za a ci gaba da yin su domin a ciyar da Kano gaba, kuma za a samu haɗin kai, za a samu tsaro in Allah yarda, kuma za a je da duk irin wannan surutai da zage-zagen da ake a Kano. In Allah yarda, gwamna ya ɗauki mataki, ya shirya, za a yi duk abin da ya kamata a yi domin gyara Kano da ciyar da Kano gaba.
Umar Haruna Doguwa kenan, kwamishinan ruwa na jihar Kano.